Tarihi ya nuna cewa hawan Nasarawa ya samo asali ne tun zamanin mulkin Turawa, inda a duk ranar 2 ga Sallah Mai Martaba Sarkin Kano yana kai ziyarar gaisuwar Sallah ga Resident a wancan lokaci, wanda yake matsayin gwamna a wannan zamani. Sai dai hawan Nasarawa na bana ya zo da bazata, kasancewar Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bai kai ziyara gidan gwamnati ba, inda suka saba haɗuwa da gwamna domin yi wa juna barka da Sallah. Rahotanni sun bayyana cewa tafiyar gaggawa ce ta taso wa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan ya sanya bai karɓi baƙuncin Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba. A maimakon haka, sarkin na Kano ya zagaya cikin gari inda ya karɓi gaisuwa daga sauran al'ummar gari kamar yadda ya saba. Gaskiya TV Plus ta tattauna da wasu al'umma a wajen hawan na Nasarawa.
Muna jin daɗin wannan rana da farin ciki na hawan Nasarawa. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah maimaita mana. Al'umma sun fito cikin nutsuwa da annashuwa da jin daɗi. Muna addu'ar Allah ya maimaita mana.
Muna farin ciki da wannan rana, amma dai abin mu ɗaya da ba mu ji daɗi ba, da gwamna baya nan, sarki bai shiga cikin gidan gwamnati ya zauna ya yi jawabi ya huta.
Bambanci ni da nake ganin an samu, gaskiya hawa ya yi, sai dai kawai hawan bai zama ya cika ba, saboda kasancewar duk shekara mun saba mu ji jawabi daga gwamna, amma kuma yau an ce bai girma gwamna baya. To amma dai alhamdulillah, mai martaba sarki ya wanke mana wannan, tunda mun zo mun ga mai martaba sarki ya yi hawa kuma alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun yabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai sarki da makarabansa gida lafiya. Allah ya tsare, Allah ya ƙara kare shi.
Muna godiya bisa wannan hawan, an yi shi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma duk tsarin da ya kamata a yi na barka da sallah duk ana yi, kuma da fatan Allah ya maimaita mana, da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Ya sallar gaskiya, abin gaskiya ba a magana, saboda ya nishaɗantar sosai kamar yadda irin suka zo haka. Gaskiya dai abin da ba a magana saboda ya nishaɗantar sosai.
Su ma mahaya ba a bar su a baya ba wajen tofa albarkacin bakin su dangane da hawan Nasarawa na bana.
A kasan yanayi ne wanda bisa al'ada aka saba yi, akan je gidan gwamnati a je a gaida girma gwamna. Sakamakon samun gwamna a gari shi yasa aka fito da sarki daga gidan Nasarawa ko ya fitowa muka yi bisa al'ada muka fito gabatar da yanayin hawan Nasarawa da ake yi.
Yawa, saboda hawa babbar sallah ba gidan gona ba, gona baya da kuma sallah kuma an yi.
Mun yawo sallah lafiya, mun dawo lafiya, an ci gidan gwamnati lafiya.
Alhamdulillah. Yawa lafiya kuma gashi Allah ya da lafiya, Allah ya mai kowa gidansa lafiya.
Wannan dai shine hawan Nasarawa na ƙarshe ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, kasancewar wa'adin mulkinsa zai ƙare kafin zuwar babbar sallah ta shekarar baɗi. Amma wasu dalilai sun sanya gwamnan bai halarta ba, wanda hakan ya rage wa hawan armashi. Suhaib Awal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.